Masu kallon wannan faifai, har ila yau ga mu tare da Malam Adamu Bura Potiskum, ɗan siyasa daga jihar Yobe, wanda yakan yi sharhi kuma kan lamuran siyasan jihar. Adamu Bura Potiskum, me za ka ce kan Abba Goje, wanda ka taɓa gaya mana cewa yana sha'awar, ko kuma in ce mutane suna so nan gaba ya zo ya yi takarar shugabancin, ko in ce ya zama ɗan majalisar dattawa daga jihar Yobe? Wani hali ake ciki ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Maganar shi Alhaji Abba Goje, wakilin Fika. So abubuwa dai suna tafiya yadda ya kamata. Kullum ana ƙara samun ci gaba, ana ƙara samun magoya baya, ana ƙara samun magoya baya ta kowane hanya. Kullum jama'a ƙaruwa suke yi. Wanda da suke tunanin kaman abun kaman a ba da gaske ba ne, ko kuma wasu suke tunanin a bai yadda da wannan maganar cewa ya amince zai zo yi wannan takara don ya taimaki al'umma ba. So alhamdulillahi, duk abin da ya kamata ana nan ana yi, komai yana tafiya daidai. Kuma insha Allahu rabbi, in Allah ya yarda, 2023 Abba Goje shine sanatan Yobe ta Kudu a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Amma akwai wani abu da ya ɗan ban mamaki. Shirin kowa ne Abba Goje ba rago ba ne, wakilin Fika dattijo ne, kuma baya magana a ɗaki ya canja a falo. Abin da zai iya zai yi, abin da ba zai iya ba ba zai faɗa ba. Sai na ji wani magana a wani gefe ana wai a'a, ai Abba Goje ya zo yana so ya haɗa kai da wani babban mutum wanda yake da kujera don su je su yaƙi sanatan da yake kan kujerar yanzu. So muna so mu gaya mutane wannan zancen banza ne, zancen ƙarya ne, propaganda ne, babu wannan maganan sam-sam a wannan layin. Rago shi ne yake haɗa kai da wani don biyan buƙatar wani ko don a kare wani. Jam'iyyar APC one family ne a Yobe. Babu wani wanda zai kama maganan cewa wani zai iya haɗa kai da wani a yaƙi wani. Wannan zancen banza ne. Ba abin da ya shafi Alhaji Abba Goje a irin wannan layukan ma a siyasance ba layinsa ba ne. Babu wani mutum da ya zauna ya magana da shi ko ya mitin da shi cewa zai zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe don su yi nasara a zaɓen 2023 na sanata. Wannan zancen banza ne, ƙarya ne, babu wannan maganan sam-sam. Ba wanda ya isa ya ce yau ya haɗa kai da shi ko za a haɗa, ba zai wannan ba, baya cikin wannan tsarin. Kuma insha Allahu rabbi Abba Goje shi ne ma sanata in Allah ya sa muna cikin rayuwa 2023. Duk wani magana da za a ji a gefe, magoya baya su gane, wanda suke mara masa baya su gane cewa wannan maganan ba gaskiya ba ne. Ba wanda ya zauna da shi, babu wanda ya magana da shi, babu wanda ya ce masa wani abu a kai. Abin da al'umma suka nema a kan ya zo ya fito ya ceci mutane, ya yi takara, ya ƙwaci hakkin mutane, ya fitar da mutane fili, ya buɗe musu idonsu su gane cewa mulki na 'yan sama jannati, 'yan jari hujja ba gaskiya ba ne. Ya kamata mutane su san wannan abun don su zo su a haɗu a zo a ciyar da Yobe ta Kudu da ma jihar Yobe baki ɗaya don a samu ci gaba, ingantaccen ci gaba. So ina kira ga mutane da su sani cewa wannan maganan babu shi, ba wanda ya haɗa kai da shi, kuma ba wanda yake tare da shi da sunan su yi haɗa kai, saboda shi ba rago ba ne, namiji ne, dattijo ne, babu abin da ba zai iya tunkara ba.
Don ina ganin kamar idan har wani zai iya cewa wani abu akan wannan maganan, wannan propaganda da ake yi, mutane su farka, zancen banza ne, ba gaskiya ba ne. Shi ne in Allah ya yarda zai zo ya tsaya, ba wanda yake mara baya a Yobe ta Kudu. Mutanen da suke so ya nema ba zai zuba musu ƙasa a ido ba, ya amsa kiransu, ya yarda, kuma yana nan alhamdulillahi. Kullum ana ƙara samun ci gaba, mutane da dama suna ta ƙara biyowa, banda manya-manyan mutane wanda ina ganin jigogi-jigogi a jam'iyyar APC da suke farin ciki, suke jin daɗin yadda da ya yi, da ya amince zai zo tsaya takara na sanata a 2023. Kuma muna da tabbacin in Allah ya yarda, lokaci muke jira, in Allah ya yarda za mu je mu rantsar da Abba Goje a matsayin sanata a 2023 insha Allah.
Wato idan an duba wannan al'amari, Adamu Bura Potiskum, za a iya cewa akwai waɗanda dole ne wannan kujera dama ta ɗan majalisa mutum zai iya tsayawa ba wani wa'adi matuƙar dai zai ci zaɓe. Da haka duk wanda yake kan wannan kujerar a kullum zai so ya dawo in ba tare da wani dalili mai tsanani ba. Shi yasa ake ganin duk mai shirin ya tsaya irin wannan kujera wanda yake waje sai ya yi tsayuwar daka kafin ya cimma burinsa.
Eh, alhamdulillahi, duk wanda yake kan kujera burinsa a ce ya wuce. To amma matsalar mu Yobe South Zone B, muna da road block. Road block muke da shi masu ƙarfi. Matuƙar in ka zo alƙawuran da ka ɗauka wa mutane ba ka cika musu ba, abin da ka ce za ka yi ba ka cika musu ba. Lokacin da kake yaƙin neman zaɓe, a duk abin da ka faɗa wa al'umma a ciki babu wanda aka gani muhimmai cewa lalle lalle kana da ƙoƙarin abin da ka faɗa ɗin za ka iya yi. So a Yobe South babu wannan samsam. Wanda yake kai ka da shi babu abin da ya fi shi sauƙi. Ka da shi shi ya fi komai sauƙi. Saboda kowa an ce ai Hausawa suna cewa menene, boka yardar tsafi yardar mai shi. So maganan wani ya zo ya tsaya ko wanda yake kai ya ce zai koma, Man Nasiru, ina gaya ma tun safiya za mu marwarwas, babu shi, babu kayansa, ba kuma inda zai je insha Allahu. In Allah ya yarda lokaci muke jira a rantsar Abba Goje ya zama sanata a 2023. Wannan duk mutum yana kan kujera ko yana me, ni dai na san cewa ba a siyan mutunci da kuɗi. Sannan kuma mutanenmu mutane ne masu aƙida, mutane ne wanda abun duniya bai isa ya canja su ba. So don haka irin abubuwan da Abba Goje yake yi baya kan kujera da irin taimakon jam'iyyar APC da yake yi ta kowane hanya saboda mai girma His Excellency Honorable Mai Mala don jam'iyya ta ci gaba, a samu ci gaba yadda ya kamata. So insha Allahu Rabbi, in ma wani yana tunanin zai iya zuwa kan kujerar da yake kai ya dawo, wannan zancen banza ne. Insha Allahu Rabbi za mu kada shi 2023 in Allah ya yarda. In aka yi zaɓe da ɗan wasu watanni ko shekara, ina jin sunansa ma ba za ka ƙara ji ba. Dama ba 'yan siyasa ba ne, sun shigo ne kamar kwangila ko menene ba mu sani ba, amma dai insha Allahu wannan abubuwan sam-sam ba zai faru ba.
A ƙarshe, Adamu Bura Potiskum, me za ka ce kan gwamnatin Mai Mala Buni wacce tana karonta na farko ne za a iya cewa, kuma shi gwamnan shi ne har yanzu yake riƙe da babbar jam'iyya a Najeriya, wato jam'iyyar APC mai mulki?
To, alhamdulillahi, babu abin da za mu ce wa shi His Excellency Honorable Mai Mala Buni sai dai godiya ga Allah, godiya ga shi kansa Honorable Mai Mala Buni. Mai Mala Buni kowa ya san Mutumin kirki ne. Mai Mala Buni kowa ya san irin abubuwan da yake yi, kowa ya san irin abubuwan da ya yi, wanda duk inda ka je ka za ka kafa hujja ko me ka je nema wa mai girma Mai Mala Buni a ko'ina, ka nema mara jama'a ko wani abu, ba sai ka yi talla yadda ya kamata ba. Don an ga abubuwa da dama a ƙasa, kuma an ga yadda ya zo ya ƙoƙari ya riƙe jam'iyya a jam'iyya ta ƙasa APC. A jam'iyyar APC ɗin nan Mai Mala Buni ya taka rawar gani, ya yi abin ayaba masa, ya fidda mu kunya mu 'yan jihar Yobe. Kuma dama mutum ne mai sa'a, mutum ne mai zurfin ciki, mai ƙoƙari, mai haƙuri. Alhamdulillahi, Mai Mala duk abin da ya kamata ya yi, ya yi, kuma yana kan yi, kuma insha Allahu Rabbi sai ya karya kowace jam'iyya ta adawa in Allah ya yarda kafin a zo a yi congress. Ana congress insha Allahu Mai Mala muna dai addu'a, ba zan faɗa ba yanzu. Insha Allahu muna buƙata in Allah ya yarda muna addu'a za a samu kujerar da ta fita gwamna ma in Allah ya sa muna raye 2023. Ka san shi Mai Mala babu wani kujera da ya taɓa nema. Duk kujerar da ya hau bai taɓa nema direct or indirect ba. Allah ne yake kawo shi. So in Allah ya yarda muna da tabbacin 2023 zai samu kujerar da tafi wannan ma in Allah ya yarda. Mai Mala ba abin da za mu ce mar sai godiya, sai dai fatan alkhairi. Mu ci gaba da taya shi da addu'a, abubuwan da yake Allah taimake shi, Allah ba ya sa ya ƙara ninninka abin da yake yi, kuma ya ci gaba da tafiya da mutanen kirki irin wa'yan cabinet ɗinsa, especially yanzu kamar irin su Chief of Staff Abdullahi Ohera. Kowa ga irin ƙoƙarin da suke yi, kowa ga irin abubuwan da suke yi. Ka duba ka ga Man Nasiru a Yobe, in ban da lalaci, in ban da lalaci, kwamishinonin Mai Mala su ne babban illar Mai Mala a jihar Yobe. Kwamishinoninsa ba duka ba, wasu daga ciki wanda ya kamata ya hanzarta cikin gaggawa kafin lokaci ya ƙure, ya samu ya garan bawul, ya canja na canjawa, ya kawo mutanen da za su taimake shi 100%, wanda ba kishin aljihun suke ba ko iyalansu ko 'ya'yansu ba. Wannan shine babban abin da muke fata, muke kira kuma da shi gwamna a matsayinsa na mutumin kirki, dattijo, ya yi ƙoƙari ya taimaka mana wannan abun. Mu ya gama mana komai, ya kawo mutanen kirki wanda za su taimake shi tsakani da Allah. Tun da dama ba an tara an zama ɗaya ba ne. Ba zan ce kwamishinoni duka ba, har wasu wanda suke cabinet suke bin sama akwai mutane ɗaya biyu ɗaya biyu wayanda su ma ba mutanen kirki ba ne, kishin aljihunsu suke yi, ba ruwansu da maganan talaka ko su samu ko su taimaki wani ko me in ya tashi ana nema sai dai a ce Mai Mala Buni, Mai Mala Buni. Ya kamata mu tausaya masa. Mai Mala yana ƙoƙari sosai yanda ya kamata. Allah Ubangiji kuma ya mana jagora. Insha Allahu 2023 Abba Goje zai zama sanata. In Allah ya yarda Mai Mala Buni zai samu kujerar da ta fi ta gwamna ma da ikon Allah, ko kuma shi Abba Goje zai samu kujerar da ta fi ta sanata ma in Allah ya yarda. Dan Allah ne yake bayarwa, ba a siyan abu da kuɗi. In mutum yana tunanin zai iya siyan abu da kuɗi, mutum ya je ya sayi rai. Tunda ba za a sayi rai da kuɗi ba, don haka babu abin da kuɗi zai iya siya. Abin da mutunci zai yi, kuɗi ba zai iya siyansa ba. So insha Allahu Man Nasiru komai zai tafi daidai, ba tashin hankali, a cikin kwanciyar hankali. APC abubuwan da take da ta ɗauko duk za a ci gaba yanda ya kamata daidai gwargwado.
Shikenan.
Sannan kuma muna ɗan miƙa ta'aziyya na ɗan rashi-rashi da aka yi a ɗan kwanakin nan wanda Man Nasiru ya ɗan girgiza mu sosai. Akwai first daughter na His Excellency Senator Dr. Bukar Abba Ibrahim, Ummi Yobe, wato Aisha Bukar Abba Ibrahim, Allah mata rasuwa a ɗan cikin kwanan nan. Allah ya jiƙanta, Allah ya gafarta mata. Akwai Malam Garba Maidugu, shi ma Allah mun rasuwa, Allah ya gafarta masa. Akwai Malam Ustaz Salisu Awwal, hakimin Gwajin Walin Potiskum, Shi ma ɗan cikin lokacin nan Allah mar rasuwa da wani yaro ana ce masa Abba, rasuwar da ta girgiza mutane fiye da yadda ake tunani. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya gafarta masa da rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya kyauta makwancinsu. Ubangiji Allah ya sa mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Wannan zantawa ta musamman kenan da Adamu Bura Potiskum, matashin ɗan siyasa daga jihar Yobe. Adamu Bura, mun gode ƙwarai.
Masha Allah, na gode wasa Nasiru. Salamu alaikum.